A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa karim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suke wato shafi lafiyar jikunanmu. Allah shi mana jagora. Kamar yadda muka sani, mukan yi tsokaci akan abubuwa da dama akan abin da ya shafi cututtukan su karan kansu, sannan kuma a yi bayani akan abin da ya shafi magani. A yau cikin ikon Allah da yardarsa za mu yi magana ne akan abin da ya shafi idan kana son ka tsufa da ƙwarinka, ya'ani kana so ka tsufa kuma sannan kana da kuzari daidai gwargwado. Dole ne an san cewa idan shekaru suka tafi rauni yakan yi ƙasa, amma akwai hanyoyin da za ka bi ya zamanto ka tafi da ƙwarinka, wanda kana ɗan 60 za ka iya auren 'yar 30. Malaman sun yi bayani da dama. Ba duka ba ne maza suke tsufa wato da lafiyar azzakarinsu. Wasu ma tun daga samartakarsu suke da raunin gaba. Wato ma kaɗan ne ake samu waɗanda za ka ga a irin wannan zamanin da muke ciki sun tsufa koko sun tafi da shekaru kuma da ƙarfin gaba. Akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya musu baiwa a cikin maza, wanda za ka ga lafiyar zakarinsu ba tare da sun sha magani ba. Tun daga wato yarintarsu har zuwa tsufansu za ka same su da kuzari da ƙarfi. Wannan wata baiwa ce da halitta da Allah subhanahu wata'ala yake ma wasu daga cikin bayinsa. Shi kansa zakari tankan, wato zakarin mutum yana daidai da kamar a ce tamka ne na injin niƙa ko injin mota. Yana buƙatar kulawa. Wannan kulawa da yake buƙata ta gyara shi da kuma yi masa sabis. A duk lokacin da aka ce inji ba a kula da shi, ba a yi masa sabis, ba a wane ne wane ne, to ƙarshen ta fa sai ka ga a ɗan ƙanƙanin lokaci wannan inji ya buga ko kuma bai yi abin da ya kamata ba. Yana buƙatar kulawa na musamman domin ganin namiji ya samu damar tsufa da lafiyar gabansa. Baya ga abinci da kuma abubuwan sha da ya kamata maza su riƙa kulawa wajen cin su, saboda yadda suke jawo raunin gaba. A wannan gabar a lura da kyau, akwai ababe na ci da na sha da suke sa namiji ba zai sa tsufa da ƙarfin gabansa ba. Misali kamar magi, yawan cin magi, yawan cin gishiri, yawan shan abu mai sanyi ko yawan shan abu mai gas, wato kayan gwangwani ko roba. Wannan zaƙin yakan sa wato namiji ba zai tsufa da wato gabansa ba. Da akwai kuma wasu hanyoyi guda bakwai da ya kamata duk namiji ya riƙa kulawa da su domin gyaran gabansa, muddin yana son ya riƙa wato saduwa da iyalansa akai-akai a kuma lokacin da ya buƙata. Sai malaman suka ce abu na farko shine tsaftacewa. Ya zama dole a duk kullum namiji ya tsaftace gabansa aƙalla sau uku a rana da ruwan ɗumi. To kun ga nan ba magana ake ta mata ba kenan. Duk lokacin da aka ce ai mata su riƙa ɗiban ruwan ɗumi suna tsarki, to kai ma namiji aƙalla a rana sau uku ana son idan za ka tsaftace al'aurarka ya zamanto da ruwan ɗumi. Shi ne abu na farko da malaman suka yi magana a kai. Za ka tabbatar wa kanka wanke zakarinka zuwa ƙasan marainanka. Duk wajen da yake da gashi ka tabbatar ka tsaftace shi yadda babu wani dauɗa ko ƙazanta da zai ɓuya a wannan wajen. Yani duk inda gashi yake.
To kai ƙoƙari wannan ruwan ɗumin da za ka ɗiba ka wawwanke wannan gashin har ƙasan marainanka, duk inda wani lungu yake, inda gashi yake, inda wata matattara ko wata maɓoya datti za ta riƙa ɓoyewa, to sai ka riƙa wanke wannan guraren aƙalla so nawa? So uku a rana. Abu na biyu shine aski. Barin yawan gashi gaba yana iya baiwa cututtuka damar shiga wato jikin namiji, har ma ya shafi wato fatarsa. Wannan ku shaida ne, duk mutumin da yake barin gashi bai tsaftace su, bai askewa kamar yadda shari'a ta nusarta, zai ga matse matsinsa suna yin wani dafara, suna yin wani gari-gari, yana wani ɗaɗewa, yana wani kaushi-kaushi. To barin gashi ne ba aski. Ya zama wajibi namiji ya riƙa aske gaban shi domin samar da lafiyar zakarinsa. Idan gashi ya yi yawa, duk yadda aka yi ƙoƙarin tsaftace shi, dole sai datti ya samu mafaka. Shi yasa aka ce a yi ƙoƙari a riƙa aske gashin gaba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa namiji ya tsufa da ƙwarin shi. Kula da ƙanƙanan ƙuraje. Duk yadda ka ga wani ƙurji ya fito maka a gabanka, kada ka yi gaggawan ka ce za ka matse shi. Ka yi ƙoƙarin samun magani ka sha ƙurajen, ta yadda idan akwai sauransu a ciki, sanyi ne, staphylococcus ne, menene, sai su fita. Idan suka fita, sai a samu maganin da za a shafa ta yadda za ka samu. Amma ba daga ka ga wani ƙurji ko mun ƙanƙantar shi ko ya ɗori ruwa ka ce za ka fasa shi, to wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Duk mutumin da yake wannan ba zai tsufa wato da al'aurar shi ba. Sai wato maza da dama suna gamsuwa ta yadda suke saduwa a ɗan ƙanƙanin lokaci. Ba komai ya ja wannan ba sai rashin tsafta. Rashin tsafta ita za ta sa daga ka zo sai ka ji kawai ka biya buƙatarka kuma ka gaji. Sai abu na gaba shine tsaftace kamfai, wato ɗan tofi ko wando ko dras. Wannan yana da kyau matuƙa gaya a lura wajen tsaftace shi. In son samu ne, akwai wasu mazan da sai sun yi kwana da kwanaki suna maimaita wando guda ɗaya a jikinsu kuma ba tare da sun tsaftace shi ba, wanda hakan yana jawo wato cuta ya shiga gaban namiji. Don haka tsaftace wando ciki yana da matuƙar muhimmanci. Mutum idan ya sa, to menene kai da Allah wandon ciki ma sai ka maimaita. In ma guda biyu gare ka, guda ɗaya, to in ka dawo ai bacci za ka yi, sai a cire a wanke. Da safe in Allah ya kai mu za a fita sai a sanya. Ya zama wajibi a lura da kyau domin dauɗa yake ɗauka, yana ƙunsan wasu cututtuka wanda idan ka maida shi zai iya da saka ba za ka iya tsufa da gabanka ba. Abu na gaba, kula da abinci. Abinci. So da yawa cin maiƙo yakan jawo raunin gaba. Don haka kula da abinci da kuma kayan shaye-shaye kamar yadda na ambata a baya ga maza, amfani da su da tasiri ga lafiyar mazakutarsu. Haka kuma duk wani abinci mai wato mai wari ko mai yami, shi ma yakan jawo waɗannan lalurori da muka faɗa akan yadda ba za ka tsufa da gabanka ba. Shafe-shafe. Wasu mazan suna yawan wato shafa zakarinsu, su shafa mai wannan, su shafa mai wannan. Wato wai ta ƙa'idar cewa ko maganin ƙarfi ko maganin ƙara daɗewa, a ɗebo wani abu a zo ana shashafa ma zakari. To wannan feshin fa to turaruka ne da suka iya masu illa ga gaban mutum. Ba komai wani mai ba ne, kowane turare za ka iya ɗebo shi ka ce za ka shashafa a jikinka. Domin fata ce kuma jijiya ce. A zakarin mutum jijiya ce. To duk lokacin da ka ɗauko wani kayan shafe-shafe ko wani kayan abu kana shafawa a gabanka, kana shafawa a gabanka, to zai yi tasiri ne ga ita jijiyar yadda ba za ta samu ƙarfin gudanarwa ba da yadda za ka tsufa da lafiyarka.
Istimna'i yana ciki. Duk mutumin da yake wasa da gaban shi ba zai tsufa da gaban shi ba, gaban zai yi rauni. Mutumin da yake yawan shan maganin ƙarfin maza na turawa, wannan dama shi sunan shi kwandem. To waɗannan hanyoyi da muka faɗa a taƙaice su ne hanyoyin da idan mutum ya bi su, insha Allahu rabbi zai tsufa da ƙwarinsa daidai gwargwado. Muna fatan za a kiyaye. Idan ka ji, ka sanar da wanda bai ji ba. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.